Lafiya?
Wallahi yaran nan ne gaba ɗaya. Ɗaya jiya kwana ina zubi ina amai. Ɗayan kuma cikin sa yayi zafi. Na rasa me yake damun su. Na rasa ma ni ina zan je.
Kai, to Allah ya ba su lafiya.
Amin ya rabbi.
Kai, la ilaha illallah. To ai ni Malam Ali, laifinka ne fa wannan abubuwan da yake faruwa.
Laifi na kuma kamar ya?
To laifinka mana. Yanzu don Allah da na zo wajen nan, kalli shara ko ina barkatai an zubar da ita a wajen. Ga can ciyayi ko ina. Sai ka ce
Malam Usman, dan na zubar da shara, dan na zubar da shara kuma sai a ce
Ai bara ka je wani abu guda ɗaya illa inda take. Shi wannan sharar da kake gani a nan wurin, nan sauro yake samun mafaka. Yake samun mafaka, yake zama, yake kwaikwaye, iso itaru, ita adaba al'umma. Ba kai kaɗai ba ma har maƙotanka gabaki ɗaya. Take kawo zazzaɓin cizon sauro, malaria da wannan abun ba ƙaramin illa ba ne ga lafiyanka da ta iyalinka da ta maƙota baki ɗaya. Amma idan ana zubar da sharan nan inda ya dace ka je ka ajiye ta, dan ta taru ka zuba ta a waje ɗaya ka kai inda hukuma ta tanada. Kenan fa lillahi hamdu duk wannan abun ba za a zauna lafiya.
Kuma fa gaskiya ne fa.
Wallahi saboda haka ba a karan kanka ba, ya zama to kai kake mutane kake haskaka musu akan su dinga tsaftace muhallin su.
Shikenan, nagode.
Kenan, assalamu alaikum.
Nagode daga yanzu ma bara ga Nagode.
In Allah ya Allah ya ba su lafiya. To, masha. Wannan ta sa mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, har kullum yake ƙara jan hankali da kira ga kafatanin al'umma cewa mu dinga tsaftace muhallanmu domin kiwon lafiyarmu da ta 'ya'yanmu baki ɗaya. Tsaftar muhalli aiki ne na kowa da kowa, mu ba da gudunmawa mu tsaftace muhallanmu baki ɗaya.
A tsaftace muhalli.
A tsaftace muhalli.
A tsaftace muhalli.